Indiya, tsuntsuwar zinariya. Sai dai an yi rashin dace, kutse da yawa daga waje sun tarwatsa ruhin wannan tsuntsuwa.
Lallai Tanhaji, ka tuna, mayaƙi wanda yake ƙera takobinsa yana aminta da wannan takobi nashi fiye da kowane abu. Tanya, kaga, a duk lokacin da zaka waina takobi ka waina shi kamar walƙiya. A duk lokacin da zaka yi bulaguro ka hau bayan guguwa, yayin da zaka yi ƙalubalanci bisar ƙalubalancin ka ta kai ta rana. Yanzu ya zaka yi kenan Tanya, garkuwar kama kaifi gare ta Tanya.
Jini ya gudana tamkar ruwa, ƙwarin gwiwa gaba ɗayan shi ya kwangwaze.
Baba, ƙaran me wannan?
Lokacin yaƙi ne ya zo Tanya.
Baba, ni ma zan je.
A'a Tanya, ka kula da babanka da kuma Surya.
Idanu suna cike da firgici, kowane numfashi yana tumbatso tsoro.
Jinjina ga Mahadev.
Mutane sun zamo tamkar masu laifi akan doron ƙasarsu.
Idan ba za ku biya haraji ba, to ku bar addininku. Idan kuma ba haka ba, to za ku rabu da rayukanku.
Jinjina ga Mahadev.
Wannan shine makullin sirri password na kallon wannan fassarar a shafin Arewa Nishaɗi ko kuma application ɗin Arewa Nishaɗi. 12345, 12345.
Ka daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, domin a cikin wannan bidiyon na yi koyarwa akan yadda za ka kalli wannan fim ɗin da muka ɗora a YouTube da sauran fina-finai fassarar Hausa sababbi da tsofaffi wanda ka neme su a YouTube ka rasa, so za ka iya kallon su ne kawai a cikin wannan tasha ta Usamansi a YouTube. A cikin wannan bidiyon na yi koyarwa dalla-dalla akan yadda za ka iya kallon waɗannan fina-finan da ba za ka taɓa samun su a YouTube ba sai a cikin wannan tasha ta Usamansi a YouTube ko kuma Arewa Nishaɗi. Amma in dai ka kalli wannan koyarwa, ina mai tabbatar ma da ka yi dukkanin abin da muka yi a cikin wannan koyarwa, za ka iya kallon dukkanin wata fassara da kake so a cikin sauƙi mai inganci. So da farko dai, idan kana so ka ringa kallon sababbin fina-finai Indiyan Hausa, fassarar Hausa, sababbi da tsofaffi, za ka shigo zuwa wannan channel mai suna Usamansi. In ka shigo YouTube sai ka yi searching ɗin wannan channel mai suna Usamansi, ka gani? Bayan ka rubuta Usamansi sai ka nemo tashar. So bayan ya buɗo ma tashar Usamansi, za ka ganta kamar haka. So sai ka shiga zuwa ɓangaren channel ɗin. Bayan ya buɗo ma, abu na farko da za ka fara yi a wannan tasha shine ka yi subscribing na channel ɗin idan ba kai ba. Domin amfanin yin subscribing ɗin wannan channel ɗin shine duk lokacin da aka ɗora fim a cikin wannan tashar za ka gan shi a YouTube ɗinka ba tare da ka sha wuyar neman sa ba. So wannan tashar ana kawo fina-finai Indiyan Hausa sababbi da tsofaffi, sannan kuma ana kawo koyarwa akan yadda za ka samu kuɗi a intanet da yadda za ka yi amfani da application masu amfani na zamani. So da farko, idan kana so ka kalli fina-finan da muke sawa Indiyan Hausa a cikin wannan tasha kamar haka, so sai ka shigo ɓangaren fina-finai ka nemo irin fim ɗin da kake so ka gani. Ka gani kamar su Tsagera, su Boturami. So misali, idan kana so ka kalli wannan fim ɗin Boturami, sai ka danna sunan fim ɗin. Bayan ka danna sunan fim ɗin, a farko za ka ga mun yi bayani, mun saka talla. So za ka ga za ka iya kallon minti ɗayan farko na fim ɗin domin kallon wannan password ɗin da muka rubuta. Duk wani fim akwai password da muke sa mai, wasu kuma ba a sa musu password ɗin. So amma idan mun sa mai password, sai ka kalli minti ɗayan farko na wannan fim ɗin za ka ga inda password ɗin yake kamar wannan. Ka ga password ɗin kallon wannan fim ɗin Boturami shine 1312. So ka gani 1312. Sai ka duba ƙasa inda bayanai na bidiyon suke. Bayan ka shigo kana cikin kallo a YouTube, ka gani kamar haka, sai ka duba inda bayanan fim ɗin suke, sai ka danna sunan fim ɗin, zai buɗe ma inda bayanan fim ɗin suke. Ka gani? Ka gani, kana dannawa zai buɗe ma inda bayanan yake. A nan farko za ka ga inda muka rubuta adireshin kallo, ka gan shi? Sannan a ƙasa muka sa password 1312. Idan baka ga password ɗin a nan ba, sai ka kalli minti ɗayan farko na fim ɗin da muka ɗora a YouTube. So sai ka riƙe 1312. Bayan ka riƙe wannan password ɗin ko ka rubuta shi a wani wajen idan ba za ka iya haddacewa ba, sai ka danna adireshin kallo, ka gani? Bayan ka danna adireshin farko zai buɗe ma inda za ka kalli wannan fim ɗin. Bayan ka danna adireshin kallo, kaga ya buɗe ma wannan shafin inda ya ce ka sa password. Wannan password ɗin shine muka yi bayani inda muka sa shi a farkon fim. Za ka kalli minti ɗayan farko na fim ɗin da muka ɗora a YouTube, ko kuma ka duba ƙasan bayanai inda description yake na fim ɗin, za ka ga inda muka rubuta password. Kaga kamar wannan muka sa 1312, ka gani shine password ɗin wannan 1312, ka gani? Sai ka danna alamar enter bayan ka rubuta password ɗin.
So ka gani, bayan ka danna alamar enter, ka gani ya buɗo ma shafin da zaka kalli wannan fim ɗin. A nan hoto zaka fara gani a farko, sannan a ƙasan hoton ga sunan fim ɗin. Sai ka danna sunan fim ɗin idan kana so ka kalle shi. Bayan ka danna sunan fim ɗin, ka ga ya buɗo ma inda zaka kalle shi. Idan so kake ka kalla, sai ka danna alamar play ɗin nan sau biyu, ka gani.
Shrek, kai wannan haka? Kai, amma ya kamata ka dinga kashe kafin ka suburbudo irin wannan baki na fa yana buɗe yana.
So ka gani, bayan ka danna alamar play, ka gani ya buɗo ma, kana kallon sa a cikin sauƙi ba tare da ka sha wuya ba ta hanyar wannan tashar ta Usamansi a YouTube. So idan so kake kuma ka sauke wannan fim ɗin kai download ɗin shi akan wayarka, a can sama akwai wata alama ta akwati, ka ganta. So amma kafin ka yi download ɗin, yana da kyau ka sa Gmail ɗinka a wannan wajen, ka gani a ɗan lungun nan ga wani ke dan alaman nan. So in baka sa Gmail ɗinka ba, za ka ga sun sa ma sign in. So sai ka danna ka sa Gmail ɗinka domin zai sauƙaƙa ma wajen yin downloading ko kuma kallo, saboda wani lokacin idan ka zo za ka yi kallo yana iya ba da matsala, ya ce ba za ka samu damar kallon sa ba a lokacin sai bayan wasu awanni. So amma in ka sa Gmail ɗinka a wajen, ba lallai ya baka wannan matsalar ba. So idan so kake kuma ka yi downloading ɗin fim ɗin, sai ka danna wannan 'yar akwatin ga ta can ta sama da kibiya, sai ka danna ta. So ka gani, bayan ka danna alamar download ɗin, ka gani ya fara sauka akan wayarka. Ka gani kamar ni yana sauka akan wayata, sai ka jira har sai ya gama sauka, za ka iya kallon sa ba tare da matsala ba. Wani lokacin kuma in ya buɗo ma shafin zai ce ka sa download anyway, za ka ga ya kawo ma zaɓi, sai ka danna download anyway. Bayan ka danna download anyway, shi ma za ka ga ya fara sauka akan wayarka. Ga waɗanda kuma suke son shiga group ɗinmu na WhatsApp wanda muke tura fina-finai a ciki, so za ka biya kuɗi duk wata ne. So idan kana so ka shiga cikin wannan group ɗin, za ka yi mana magana a wannan lambar wayar kamar haka: +234 8105 93 25 36. So kamar yadda kake gani, in kai mana magana ta WhatsApp, za mu ma bayani dalla-dalla kan kuɗin da za ka biya a dukkanin inda kake a faɗin duniya, in a Nijar kake, in a Libya kake, in a Saudiya kake, in a Najeriya kake, duka za mu ma bayani dalla-dalla akan kuɗin da za ka biya da yadda za a yi ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya. So ga waɗanda suke son samun fina-finai Indian Hausa, za su iya samun sa ne kawai a cikin wannan tasha kamar yadda ne bayani ta Usamansi. Sannan za ka iya dawowa cikin YouTube channel ɗin ka ƙara binciko wasu fina-finan da muka sa wanda kake so ka kalle su, kamar irin su Tsagera, shi ma ka ga wannan, da sauran fina-finai fassarar Hausa. Duk fim ɗin da ka gani, kamar yadda ne koyarwa, haka za ka bi ka kalle shi a cikin sauƙi a YouTube ba tare da matsala.
Ɗaliban ajin farko nan. Kai Michael, yanzu waɗannan ɗalibai ne.
To ku 'yan sanda ne?
So ka gani shi ma wannan Tsagera, ka ga password ɗin shi nan 1232. Ka gani a minti ɗayan farko gashi nan mun rubuta shi 1232. Sannan in kana so ka kalle shi, sai ka shiga ɓangaren bayanai na fim ɗin, description, ka gani, sai ka danna sunan fim ɗin. Ka danna ya buɗo ma wajen, sai ka yi ƙasa, gashi nan inda muka sa adireshin kallo, ga a ƙasa kuma ga password ɗin nan 1232. Sai ka danna adireshin kallo idan so kake ka kalle shi, sai ka jira ya buɗo ma shafin da zaka je ka kalle shi. So ka gani ya buɗo ma shafin da zaka kalle shi, sai ka danna password ɗin da muka rubuta a cikin bidiyon ko kuma ƙasan description wajen bayanai, ka gani 1232. Bayan ka gama, sai ka danna alamar enter. So ka gani ya buɗe ma shafin. A nan ƙasan hoton wannan fim ɗin, hoto zaka fara gani a farko, a ƙasa ga sunan fim ɗin Tsagera 1 and 2, sai ka danna. In ka danna, ka ga ya buɗo ma inda zaka kalle shi, sai ka danna alamar play, ka gani, sai ka ƙara danna sau biyu, zaka kaga ya fara buɗe ma inda zaka kalle shi a cikin sauƙi.
Na amince, na amince, na amince faza.
Eh, gaskiya wannan kan a matsayi yake. Kai haƙuri, lana na zuwa.
So ka gani, kaga ya buɗo ma shi, kana kallon sa a cikin sauƙi kuma ta YouTube ɗin ka shigo ta cikin tashar ta Usamansi ko kuma Arewa Nishaɗi. So idan kuma so kake kai download ɗin shi, shi ma ga wata alamar akwati nan a sama, ita zaka danna. In ka danna alamar download ɗin, zaka ga ya buɗo ma wannan shafin kamar haka, ka gani, sai ka danna alamar download anyway, ka gani. Kana danna alamar download anyway, ka gani ya fara sauka akan wayarka a cikin sauƙi, ka gani. So ga waɗanda kuma ba su sa Gmail ɗinsu ba, mutum zai iya sa Gmail ɗinsa. Idan kana da Gmail zaka iya sa shi a nan, gashi nan ni na sa nawa wajen ke ɗin nan. So kai kuma in baka sa ba, zaka ga ya sa ma sign in, sai ka rubuta shi saboda gudun matsala. Wani lokacin idan ka shigo zaka kalli wannan fim ɗin, zai ce ba za ka samu damar kallon sa ba a lokacin saboda mutane da yawa sun riga ka saukewa ko kuma sun riga ka kallo, sai ka jira zuwa kwana ɗaya ko kuma kwana 2, idan ka zo ka ƙara gwadawa Za ka iya kallon su a cikin sauƙi. So wannan shine koyarwa a gurguje akan yadda za ka iya kallon fina-finai da muke sawa a YouTube, wanda suke ba za ka same su akan YouTube ɗin ba, amma saboda wannan koyarwar da na yi za ka iya kallon su a cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Duk wata sabuwar fassara ko tsohuwa mai inganci, inda ka shigo wannan tasha ta Usamansi ko kuma Arewa Nishaɗi, ka gani? Ko Arewa Nishaɗi ko kuma Usamansi, duk tashar da ka shigo za ka iya kallon waɗannan fina-finan da na nuna ma. In dai ka bi wannan koyarwar da ne, za ka iya kallon su a cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Kuma in ka iya yadda ake koyarwa, za ka iya koya wani wanda kuke tare, ko abokinka, ko ɗan makarantar ku ne, ko ɗan gidan ku ne, akan shi ma ya san yadda zai iya kallon fina-finan da muke sawa a YouTube a cikin wannan tasha ta Usamansi ko kuma Arewa Nishaɗi fassarar Hausa, wanda ba za ka taɓa samun sa a YouTube ba. Amma in dai ka kalli wannan koyarwa, ina mai tabbatar ma da kayi dukkanin abin da muka yi a cikin wannan koyarwa, za ka iya kallon dukkanin wata fassara da kake so a cikin sauƙi mai inganci.
Yaƙi jarumta yake buƙata, ba makamai ba, ba runduna ake buƙata ba, face ƙwarin gwiwa wanda baya fargabar rasawa, to nasara ba ta yi nisa daga gare shi ba.
Baba! Baba! Baba!
Kai ne ginshikin ƙarfi na Tanhaji. Mutane suna tafiya su bar kadarori da yawa, amma kai kuma tafiya zan yi na barka da wani bashi. Samun 'yancin ƙasarmu. Jinjina ga Mahadev.
Baba! Baba!
Bakar masarauta ta buwaya ta kowane ɓangare. Kunci ya keta dukkan wani haddi. Sai kuma a daidai wannan lokaci an samu aihuwar wani hasken sarai a ƙetaren tsaunukan yammacin Indiya, wanda ya kasance mai suna Shivaji Shahaji Bhosle. Yanzu Shivaji ya kasance shine ƙarfin al'ummarsa, shi kuma ƙarfinsa su ne na hannun damansa, hakimansa Baji Prabhu Deshpande, Yasaji Kank, Dada Saheb Naras Prabhu, Nur Khan Beg, sai kuma da wanda ya fi jidu a cikinsu na hannun damansa, haifaffen jar ƙasar Konkan daga Umrat, jarumin Bamarate, Tanhaji Malusare. Addini shi ya haifar da imani, horo shi ya haifar da jarumta. Maratawa sun so masare daular Mugalawa da kaifafan takubansu. Ba tare da jimawa ba cimma 'yanci ya fara tumbatsa a bisa nasarar ƙwace sansani 40. Delhi ba za ta iya lamuntar nasarar Maratawa ba. Yayin da launin tutar Maratawa ya kamo idan Alamgir.
Mirza Rajesh Jaisin ya iso!
Jinjinar ban girma ga daular Mughal.
Mirza Raje, idan a gaban idon ka bera ya fito sai ya fara lalata tutar Mughal, me za ka masa?
Kashe shi zan yi kuwa Alija.
Nan kuwa Alamgir mara rangwame ya zartar da tsatsauran shirinsa na gwara kan mabiyin addinin Hindu da wani na mabiyin addinin Hindu. Mirza Rajesh Singh ya miƙa wuya, saboda haka an ɗora shi a saman giwa. Tare da rundunar dakarai 80,000, Mirza Raje ya isa da Kan. A ɓangare guda babban ayari ne na Mugalawa, a ɗaya ɓangaren kuma Maratawa ne ƙalilan. A karo na farko cimma 'yanci ya samu babban ƙalubale. Mirza Raje yana isowa ya kewaye gaba ɗaya sansanin Maratawa, Torna, Purandar, Tikona da kuma Kwandana. A daidai wannan lokaci uwar neman cimma 'yanci tana can saman Kwandana, wato Jitau, Inkiya, Ausaheb.
A bar bauta Bhavani, uwa ga wannan duniya, mai murƙushe duk wani baƙin ciki, a bar bauta mai ƙarfi. A yanzu ke kaɗai ce za ki yanke hukuncin samuwar 'yanci ko kuma taɓewar mu a hannun waɗannan azzalumai.
Goban cimma 'yanci ba shi da tabbas. Adadin takuba ya fi na dakaru. Daga Maratawan har Mugalawan babu wanda ya ja baya.
Ko da ya harba igwa ɗinsa ba zai kai Kwandana ba. Har na tsawon wani lokaci, duk ƙarfin da sansanin ke da dole zai zama mai rauni yayin da kayan bukatu suka ƙare. Yayin da galaba akan maki ta gagara, sannan amsar faɗuwa ya haramta. Zaɓi ɗaya ne kaɗai ya rage. Sulhu. A tura Mirza Raje wasiƙa. A gaya masa zan zo da kaina.
Sanya ƙafa a da'irar Mugalawa tamkar gayyatar mutuwa ne. To amma yaushe ne dakarun 'yanci suka taɓa damuwa da rayuwarsu?
Ɗan'uwa! Da kwai mummunan labari ɗan'uwa. Sansani 23 sun koma hannun Aurangzeb. Daga cikinsu akwai Kwandana.
A yarjejeniyar Purandar bayan rasa Kwandana da Maratawa suka yi, an kuma riƙe shugabansu Shivaji Raje a Agra. Hakan ya ruguza iko da kuma kima na fafutukar cimma 'yanci. Kwandana ce alfaharin dakarun 'yanci, haka zalika idanunsa a yankin kudanci. Ƙwace Kwandana daidai yake da ƙwace gaba ɗaya kudancin Indiya.
Ina da ku take? Ai ba mu miƙa muku sansanin ba tukunna.
To sai ku miƙo mana yanzu ai. Damar ɓata yanayin da ake ciki ne bata da yawa. Mu kuma Mugalawa masu neman dama ne. Shibaji Raje ɗinku sansani guda 23 ne ya miƙa ilahirinsu ga sarkinmu, kuma Kwandana tana ɗaya daga cikinsu.
Idan uwa Ausahib ta gama addu'o'inta, shi ne za mu miƙa muku Kwandana.
A halin yanzu bai shakkan izini ɗaya kawai zai iya ba wa uwa Ausahib ɗinku izinin barin nan a raye.
Bai shakkan! Kada ka manta magana kake yi da mahaifiyar Shibaji Raje. Kalma ɗaya ka saba, jini zai kwarara.
Dakata Pratap Rao. Za mu martaba wannan yarjejeniya.
Ausahib akwai fahimta da kuma rashin na iya yi. Duk ku sauke tutocinsu. Daga yau tutar Mugalawa ce za ta kada a saman kowane tozo na wannan sansani.
Jinjina ga masarautar Mugalawa! Jinjina! Jinjina ga masarautar Mugalawa! Jinjina ga sarkin Mugalawa! Jinjina! Jinjina ga sarkin Mugalawa! Jinjina!
Na taya ku murna. Na yi farin ciki ganin cewa launin tutar mu ne launin yarjejeniyar. Ku aje ta da kulawa.
Au sahib, ki sanya takalmanki mana. Ga rana da zafi, ga kafafunki kuma da rauni. Tare da ƙawazucinki kafafunki ma za su ƙuna.
Ina Bishakkan. Har sai ranar da tutar Marata za ta sake kaɗawa a Kwandana kan na sake sa takalmi. Tare da wannan sansanin ku haɗa da takalman ma a matsayin kyauta ga Mugalawa. Zan kasance cikin jiran kiranki uwar gijiya Bhavani.
Shekaru 4 sun wuce, har a yau ma tutar Mugalawa ce ke kaɗawa a saman Kwandana, abin da ke tunasar da Jitau tozarcin da ta fuskanta. Shibaji Raje ya cimma nasarar yi wa Mugalawa dabara, sannan ya koma zuwa Rajgad. A wannan lokaci ne ɗan leƙen asiri ya kawo mishi labari.
Gaisuwar ban girma Raje.
Daga Tarkib Khan ka koma Trimbak Rawu, gaskiya ka ɗau babbar kasada Trimbak.
Haka zancen yake Raje. Yadda Delhi take cibiyar arewaci, to haka Alamgir yake so Kwandana ta dawo cibiyar kudanci. Kuma domin hakan zai tura dakaru 2000 a ƙarƙashin jagorancin Udaiban Rathore a matsayin shugaban sansanin.
Udaiban? Sunan kamar ba na Mugalawa ba.
Shekarun shi 35, yana da haɗari, kuma bugu da ƙari ya samu yarjewar Alamgir.
Alamgir ɗin da ko inuwarsa bai yarda da ita ba?
Haka ne Raje. Wasu watanni da suka wuce Shafe Halbi na Iran ya zo Agra a matsayin bakon Alamgir. Alamgir da Shafe Halbi suna gasar kutse na mutane.
Mu je zuwa Sarki Alamgir. Wannan shine wasan doki na. Ka manta da karen farauta na Shafe Halbi.
Ka buga wasan naka.
Wannan ne wasan karen farauta na.
Yanzu kuma giwata za ta murƙusa karen farautarka.
Nasarar Udaiban ta rashin imani ta burge Alamgir sosai, ta yadda hakan ta sa ya naɗa shi a matsayin ɗaya daga cikin jakariyarsa. Ai kuwa a wani dare?
Ranka shi daɗe.
Da safe a kawo mun Udeban zuwa fada.
An gama, ranka shi daɗe.
Me yasa ka dakata? Na ɗau niyyar mulkar gaba ɗaya ƙasar Indiya. Ina muradin na mamaye gaba ɗaya ilahirin yankin kudanci. Kuma ina so na ga cewar ka cimma gagarumar nasara ta hanyar jagorantar wannan al'amari. Kamar yadda Delhi ta kasance cibiyar arewacin Indiya, haka zalika Kwandana za ta zamo cibiyar kudancin Indiya. Na yi farin ciki da halaccinka, haka zalika da jarumtarka. Hakan ne ya sa a yanzu na naɗa ka a matsayin shugaban Kwandana.
To tun daga ranar karen farauta ya dawo shugaban sansani.
Ai shi mutum ne, ba shaiɗan ba.
To ai shaiɗan ba abin da zai gwada masa. Domin ko shi wannan shaiɗanin yana da macijiya, ga kuma sarewar sarrafa ta. Damuwar mu ba wai ta tsaya iya ƙarfinmu da yafi bane, ko kuma cewar yana da dakaru 2000 ba. Babban abin damuwan a nan shine Aurangzeb ya tura Udeban da wata babbar igwa.
Mai ita ya sa mata suna Macijiya.
Nisan harbinta ɗaruruwan dubbannin taƙi ne. Harbi ɗaya yana da ƙarfin da zai iya tashin gaba ɗaya ƙauye ya shafe shi duka. Farmakinta yana da ƙarfin da zai iya jijjiga katangun duka sansanin da ke Dekkan.
Idan har wannan igwa ta samu nasarar isa sansanin Kwandana, to fa samun 'yanci a wannan ƙasa ta Indiya zai zama tamkar mafarki da ranka shi daɗe.
Wannan yaren amsa faɗuwa fa kake yi, Fisal.
Amma kuma gaskiya ce tsirararta.
Kai dai mutum sai dai ya koyi yadda zai faɗi ba tare da ya gwabza ba daga gare ka.
Karɓe Kwandana ba abu ne mai sauƙi ba, Gujar. Ni da kaina zan cimma wannan.
A ranka shi daɗe. Gwara mutum dubu sau dubu su mutu, in dai mai hikima cikinsu kuma jagoransu zai rai.
Da kwai wani mayaƙin shi ma wanda zai iya aiwatar da wannan aiki.
Subedar Tanhaji Malusare.
Tabbas shi yarjejjen na hannun dama ne, amma a yanzu ba zan iya neman riƙawar shi ba.
Me zai hana, ranka shi daɗe?
Saboda yayin da mutum ya kasance yana shirya auren ɗan shi, ba zan iya na gayyace shi inda zai iya rasa ran shi ba. Bayan shekaru da yawa, karo na farko ya samu wani abin da zai yi shagali a kai.
Kana kewar babanka ne?
A duk lokacin da na taɓa wannan takobin, daga Tanhaji sai na ji na koma Tanya. Kullum maganarsa ita ce, babban biki zan shirya maka a auren Tanya. Amma sai gashi mutuwa ta ci galaba a kanmu.
Mayakin da ya zubar da jinin maƙiyansa shi ma yana iya zub da hawaye. Wani ba lalle ya taɓa yadda da hakan ba.
Ina nasara a duk wani yaƙi da na gwabza, Sabitri. Amma a koda yaushe faɗuwa nake yi a wannan.
San ba zan bari ka faɗi ba. Domin kuwa za mu shirya wa Reba gagarumin biki. Ran gadon auren zai kasance babba ta yadda kowa da kowa za su sha mamaki. Saboda haka duk inda baba yake zai yi farin ciki.
Ah, ke me haka?
Da gunki Parvati ta zauna a cinyar mijinta gunki Shankar, wannan daidai ne ko? Ni kuma dan na zauna a cinyar mijina na yi ba daidai ba? A gaba ɗaya umrar cewa ake yi mun dace sosai da juna.
Haka abin yake.
Mu kuma in za mu ga kanmu sai dai mu gani a cikin idanun juna. Ina so ne na gan mu tare. Ko a cikin wannan ɗan ƙaramin madubin ma ba za mu iya ganin kanmu a tare ba.
Kai kalli, kata ta iso.
Eh, ga wata igiya ma tana zuwa ja.
Kai, kayan sirri ta zo. To amma na kasa fahimtar alaƙa ta da mai gidanmu. Kai ka fahimta?
Ba na gaya ma ba. Mace takan iya tasiri ma akan aljani.
Balle kuma mai gidanmu ɗan Adam. Ya kallo ta nan.
Muje.
Yaya kike, ya ke taɓewa ta?
Sai ka zama taɓaɓɓe. Ka ɗauko mai takaba daga wajen jana'izar ƙona gawar mijinta. A wace jahannamar za ka samu sakamakon zunubinka?
Kai, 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 kai. Fuskar mutane ja take idan suka fusata. Amma ke kuma kamal sai fuskar ki ta yi launin fure. Kai ka ce furanya ce.
Ka ji tsoron Ubangiji Udeban.
Wannan Ubangijin naki shine ai yasa na anta ya soyayya da ke. Hakan ya sa muradi gudu a cikin hanyoyin jinina. Wannan muradin da sai ya rufe shi da likkafani. Yadda kike da taurin kai, ni ma haka nake da shi. Idan har ban sauya a'a ki ta koma A ba, to suna na ba Udaiban ba ne.
A da farko dai, ga waɗanda suke son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata ta yadda za su ringa samun sababbin fina-finai fassarar Hausa a WhatsApp a cikin sauƙi. So idan kana so ka ringa samun sababbin fina-finai fassarar Hausa a WhatsApp group, za ka biya kuɗi ne a dukkanin wata. Za a sa lambarka a cikin wannan group ɗin kamar yadda kake gani haka na fina-finai. Za ka ringa samun su cikin sauƙi ba tare da ka sha wuya ba. So idan kana son shiga wannan group ɗin, za ka yi mana magana a cikin wannan lambar wayar kamar haka. Idan baka zaune a Najeriya, za ka sa +234 81 05 93 25 36. Idan kuma kana zaune a Najeriya, za ka sa 081 05 93 25 36. So za ka yi mana magana a wannan lambar wayar kamar yadda kake gani. Za mu yi ma bayani dalla-dalla akan yadda za ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya domin kasancewa a cikin wannan group ɗin kamar yadda kake gani haka. So idan so kake ka yi kallo a ciki kawai, abu ne mafi sauƙi. Kullum za ka ga an turo, sai ka danna fim ɗin. In ka danna, zai buɗo ma shafin da za ka kalle shi, ka gani kamar haka. So ka gani, bayan ya buɗo ma, sai ka danna alamar play.
Ya kuke wa marasa lafiya haka ne? Haka fa bai dace ba.
Ka gani, ka kalle shi cikin sauƙi da sauri ba tare da ya baka matsala ba. Za ka iya yin downloading ɗin shi, za ka iya saukewa akan wayarka ba tare da matsala ba.
Zuba masa.
Mama, mama!
A ƙara ma kai kuwa.
Dole na fi son wannan.
Ka gani ba? Idan kuma so kake kai downloading ɗin shi, za ka ga alamar akwati a can sama, ka gani, sai ka danna alamar download. In ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin, sai ka danna alamar download anyway. Kana danna alamar download anyway, za ka ga ya fara sauka akan wayarka ko kuma kwamfutarka a cikin sauƙi. Kaga ka sauke shi a cikin WhatsApp group ɗinka ba tare da matsala ba.